Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine za mu nuna maka wasu hanyoyi sirri na password akan wayarka wanda zai taimaka maka idan ka manta password ɗin wayarka ko wani abu da ka taɓa yi a wayanka ka manta password da login detail, zai baka dama ka samo su cikin sauƙi. Sannan wannan hanya za ta baka dama da za ka iya bibiyan wayan ɗanka ko wani ƙananka, ka ga duk wasu applications da yake login in wanda ko da baka so, za ka iya bibiya cikin sauƙi ka gano su. Sannan muna tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana alamar subscribe, ya danna mana like. Mun gode. Yawwa, abin da ya sa muka rubuta muku sirri akan password, a wannan sirri zai taimaka maka daga zarar ka zo ka shiga Google Chrome ɗin browser ka, sai ka zo ka rubuta password kamar yadda gashi nan ma na taɓa yin searching, sai ka danna password. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mana Google Password Manager, sai ka danna. Yawwa, wannan account ɗin da kuke gani na kan wayata, gashi nan na taɓa yin rijista na AliExpress, ga Facebook nan for account, ga Google nan, account na Google kenan. Misali yanzu ga Facebook, ga Google. Idan ka shiga Google, yawwa, daga zarar ya buɗe zai nuna maka ka sa fingerprint na wayanka ko password na wayanka, sai ka danna continue. Daga zarar ka sa fingerprint ɗinka ko password ya buɗe, zai zo zai nuna maka password ɗinka na kan account ɗinka kamar yadda kuke gani. Ga password ɗina nan, zai nuna maka ɗigo-ɗigo ne kawai akan password ɗin. Amma akwai yanda za ka yi ka cire password ɗin idan kana so. Misali in ko wayar ɗanka ne kake so ka bibiyi account ɗin shi, to amma gaskiya ba za mu nuna ba saboda ana amfani da wannan damar ana hacking ɗin account ɗin mutane. Dan daga zarar ka zo kai copy ɗin password ɗin haka, da ka danna copy, akwai inda za ka je ka yi paste, zai nuna maka password ɗin ya fito maka. To amma ba za mu nuna ba saboda za a iya amfani da wannan damar a hacking ɗin account ɗin wasu. To abin da za mu nuna a nan shine idan muka dawo baya, muhimmin abu da muke so mu nuna a wannan bidiyon shine yanzu misali ga kamar yadda kuke gani ga Facebook nan, akwai 4 account akan wannan wayar kenan Facebook. To misali wannan account ɗin da suka nuna 4 account, na yi aiki da wayoyi kala-kala, kowane waya kuma akwai wani lokaci da na taɓa buɗe account, to amma me wannan Google account ɗin ne lokacin yake sa na yi signing in a wayoyin. To duk wayan da ka taɓa amfani da shi, in dai wannan account ɗin ka taɓa sa shi a waya, to duk wani abu da ka taɓa buɗewa zai zo ya ajiye maka a detail ɗin a nan. Kamar yadda kuke gani mun danna Facebook account, ga su nan sun buɗe. Ga shi nan wannan na farko za ku ga Facebook ne, ga number nan, ga password ɗin nan. Na biyu ma haka, na uku ma haka, ga password ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga lambar da aka buɗe Facebook account ɗin. To idan kana da Facebook account wanda ka taɓa mantawa da password ɗin da login detail ɗin, daga zarar ka zo nan gurin, he ga za ka ga nuna maka alaman ido. Daga zarar ka danna zai rubuta maka password ɗin kai tsaye ya fito maka. To kamar yadda kuke gani, duk account ɗin da ka manta ko menene, daga zarar ka zo nan gurin zai nuna maka duk wani detail. Daga kuma zarar ka danna wani ido ɗin nan zai buɗe maka kai tsaye. ‘Yan uwa, muna ƙara ba ku shawara, duk wanda ba shi da password akan wayar shi ya yi gaggawar saka password akan wayar shi, saboda in ba password akan wayar ka, daga zarar an zo an danna wajen password manager ɗin nan, an shiga Google an danna password manager akan wayar ka, kai tsaye zai buɗe duk sirrin ka, ɗauki password ɗinka, musamman in Google account ɗinka ne. Duk wani abu da ka taɓa yin rijista a haka, daga zarar an zo za a shiga, za a ga bayanin ka kai tsaye da password ɗinka, a duba a gani da komai da komai, cikin sauƙi za a iya yi maka hacking. To muna ƙara ba wa 'yan uwa shawara da duk wanda ba shi da password akan wayar shi ya yi gaggawa ya saka password akan wayar shi, sabida ko kuma mutum ya shiga two factor authentication, wanda shi ma yana ƙara tsaro a Google account, ba zai ba da dama a yi maka hacking ba. Mun gode da kasancewa da tashar mu, muna kowa fatan alkhairi, ma da bidiyo na gaba.